Takobin ɗaukaka, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Haka ta ci gaba da yi wa kanta kirarin tana lafiya tafiya a cikin birnin. Duk sa'ad da ta ijiye kafar ta ɗaya, sai dai kaga ƙasa tana girgiza tamkar za ta tsage, abin da ke samanta ya faɗa cikin ta. Ko da sauran dakarun suka ga abin da ya faru, sai suka dinga ɗama kwari da baka su suna harbin aljanar. Duk tsananin yawan kibbansu sai ya zamana a banza, domin ko gizo ba ta yi ba. Sai dai ma kaga ta sanya hannunta ɗaya tana karkaɗa kibiyoyin kamar tana kaɗe ganyayyakin bishiya. Kwatsam, ba zato babu tsammani, sai aka ji aljanar ta kurma wawan ihu kuma ta faɗi ƙasa tim. Ta saki su Sarauniya Lasmira suka faɗo ƙasa babu alamun rai a tare da su. Kuma aka ga aljanar ta ɗaga hannayenta sama tana mai roƙon gafara. Al'amarin da ya matuƙar ba wa dakarun mamaki kenan, suka rugo zuwa wajen domin su ga abin da ke wakana. Suna isuwa sai suka jalin zamun dawakansa suka yi turjiya. Ai kuwa sai suka yi arba da wata kyakkyawar budurwa. Budurwar ta kasance doguwa mai matsakaicin kaurin jiki, cikin ta a shafe yake tamkar ba ta cin komai, kuma a tsuke yake daga ƙasa, ƙugunta mai faɗi ne yayi tudu sosai. Gashin kanta mai tsawo ne ya zuba har zuwa kan kafaɗinta, baki ne sidik tamkar gilashi. A jikinta tana sanye da tufafi irin na mutanen birnin Sun, kanta ɗaure da baƙin rawani, idanuwanta kaɗai ake gani. A sannan ne dakarun suka fahimci cewa wannan baƙuwar budurwar ce ta ceci rayuwar su Sarauniya Lasmirat. Baƙuwar budurwar ta nuna aljanar da ɗan yatsanta na hagu, take aljanar ta kame tamkar gunki, komai na jikinta ya daina motsi. Faruwar hakan ke da wuya sai budurwar ta kaɗa kafafuwanta zuwa inda siyasar ke kwance, kai sai ta buɗe bakinta ta karanto waɗansu kalamai da ita kaɗai ta san me take faɗa. Tana gama rufe bakinta sai aka ga Sarauniya da Samirar da saurayi Yasir sun miƙe tsaye zumbur tamkar babu wani abu da ya same su. Kafin wani daga cikinsu ya ce uffan, budurwar ta sake nuna aljanar a karo na biyu da ɗan yatsanta, take ruhin aljanar ya dawo jikinta, komai nata yana yin motsi. Budurwar ta buɗe baki cikin wata irin zazzakar murya tamkar ana busa sarewa ta ce, "Ya ke wannan azzaluma, ki sani cewa na yarda zan bar ki lafiya ki ci gaba da rayuwa. Amma bisa sharaɗin cewa za ki daina zaluntar al'umma." Cikin ladabi da ƙasƙantar da kai aljanar ta ce, muryar tana rawa saboda tsoro, "Na amince ya shugabata, na ɗaukar miki alƙawarin cewa ba zan ƙara cutar da wata halitta ba har abada." Ko da jin wannan batu sai budurwar ta yi wa aljanar nuni da ta tafi. Cikin hanzari aljanar ta miƙe tsaye ta buɗe manyan fuka-fukanta ta tashi zuwa sararin samaniya tana mai keta gajimare cikin tsananin gudu ke ta sa'a ta ɓace. Nan fa gaba ɗaya jama'ar da ke wajen suka cika da matuƙar mamaki marar misaltuwa. Abu na farko da ya ba su mamaki shine yadda ta ceto rayuwar su Sarauniya Lasmiras kuma suka warke sumul. Abin da ya fi ba su mamaki kuma ya ɗaure musu kai shine yadda baƙuwar budurwar take sarrafa aljanar tamkar tana juya waina a tanda. A ɓangaren Sarauniya Lasmirat kuwa mamaki ne ya cika zuciyarta, ta kasa cewa uffan. Yasir kuwa ya fi kowa mamaki domin ko a mafarki bai taɓa ganin ya mace mai baiwar sarrafa irin waɗannan aljanun ba. Kawai sai ya ƙura wa budurwar idanu yana nazarinta, duk da kasancewar fuskar budurwar na rufe da rawani, amma idanuwanta kaɗai Yasir ya kalla ya fahimci cewa ta ninka Sarauniya Lasmirat a kyawun sura. Lasmirat da Yasiril suka taka da kafafuwansu zuwa inda budurwar take tsaye, suka risina da kawunansu ƙasa domin girmamawa a gare ta. Sannan Lasmira ta dube ta cikin murmushi mai taushi ta ce, "Ya ke wannan basaraukiya mace mai kamar maza, shin menene labarin ki? Menene kuma dalilin da ya sanya kika ceci rayuwar mu ni da jama'ar birni na?" Ko da jin waɗannan tambayoyi sai budurwar ta yi shiru tana mai nazari. Daga can sai ta ɗago da kanta ta dubi Yaslir. Lasmira ta ce cikin tattausar murya, "Da farko dai suna na Sunaila. Na fito daga cikin wata nahiya da ake yi wa laƙani da Haurul Zamraz. Abin da ya baro da ni daga birninmu shine domin na sadu da waɗansu irin mutane da ake yi wa laƙabi da musulmi. Babban burina shine na sadu da su kuma na karɓi addinin su domin na samu nasarar ɗaukar fansa akan azzalumin sarkin da ya rusa mini farin cikin rayuwata. Wannan nasara da kuka ga na samu na sarrafa wannan aljana ba tsafi ba ne kawai, ina neman taimakon ubangijin ma'abota addinin musulunci ne." Sa'ad da jaruma Sunaila ta zo nan a bayanin ta, sai mamaki ya turnuƙe su Yaslir. Sunaila ta ɗora da cewa, "Na shigo wannan birni naki ne na ɗan wani lokaci ne domin na binciki ko zan dace na samu irin waɗannan mutane ma'abota addinin musulunci." Ko da jin wannan batu daga bakin Sunaila, sai Lasmira ta ce, "Kada ki samu damuwa ya ke Sunaila, zan baki masauki har zuwa lokacin da zaki sadu da mutane ma'abota addinin musulunci, domin ba za mu iya biyan ki taimakon da kika yi mini ba."
Ko da jin hakan sai Sunaila ta cika da matakar farin ciki ta ce, "Godiya nake ya shugabata." Da jin haka sai Lasmira ta matsa dab da ita ta yadda suna iya jin numfashin juna. Ta dafa kafaɗinta ta ce da ita, "Ya ke Sunaila, daga yau bana so ki kira ni da shugabar ki face abokiyar ki ko aminiya." Sa'ad da Sunaila ta ji haka sai ta gyaɗa kai cike da farin ciki. Cikin hanzari sarauniya Lasmira da Yasilir suka juya suka nufi gidan sarauta, jaruma Sunaila na biye da su. Ana cikin tafiyar ne Lasmira ta lura cewa Yasilir yana satan kallon jaruma Sunaila ta wutsiyar idanu. Nan take ta ji kishi ya turnike ta, domin ta fahimci cewa Yasilir yana yi wa jaruma Sunaila kallon so ne. Kawai sai ta jefe sa da wata irin harara a lokacin da yake satar kallon. Take Yasilir ya ji hantar cikinsa ta kaɗa, kuma kunya ta kama sa, ya sunkuyar da kansa ƙasa aka ci gaba da tafiya. Har aka isa gidan sarauta ɗayansa bai ce uffan ba. Har zuwa masauki Lasmirar da Yasilir suka raka jaruma Sunaila, sannan kowa ya tafi zuwa ɓangarensa. Lokacin da Yasilir ya kwanta a bisa kan gadonsa domin ya huce gajiyar da ke tattare da shi sai barci ya gagare sa. Duk sa'ad da ya runtse idanuwansa sai ya ga fuskar jaruma Sunaila yake rufe da rawani. Tana yi masa murmushi, nan take ya ji tsananin so da begen Sunaila ya mamaye zuciyarsa. Wani abu da ya faɗo masa a rai shine, shin hararar da Lasmirat ke yi masa a ɗazu menene ma'anarsa? Shin tana tsananin kishi ne da kallon Sunaila da yayi? Shin kenan hakan na nufin ita sarauniya Lasmira ta kamu da matakar ƙaunarsa kenan? Amma yanayin tsayuwa da tafiyar da Sunaila ta yi a ɗazu a filin yaƙi iri ɗaya ne sak da na masoyiyarsa Gimbiya Salimat. Shin jaruma Sunaila ita ce masoyiyar Salimat? Sa'ad da Yasilir ya zo nan a tunaninsa sai ya shiga cikin tsananin damuwa kuma ya ji gaba ɗaya duniyar ta yi masa ƙunci. Nan take ya ƙudiri aniyar cewa sai ya ga fuskar Sunaila kafin ta bar wannan birni. Kamar yadda ya wakana ga saurayi Yasilir, haka al'amarin ya kasance ga sarauniya Lasmirat. A inda ita ma barci ya gagare ta, abu na farko da ya faɗo mata a rai shine shin menene ya sanya Yasilir zai kamu da soyayyar Sunaila? Alhalin ta nuna alamun so. Sannan ta ya zai kamu da son wacce ko da fuskar ta bai taɓa gani ba? Sa'ad da sarauniya Lasmira ta zo nan a tunaninta sai ta ji zuciyarta ta yi kunci. Kuma ta sha alwashin cewa sai ta bayyana soyayyar ta ga Yasilir a lokacin da suka gudanar da tafiya ɗauko takobin ɗaukaka. Ta ɗebo ruwan ƙoramar Boka da Riyalo tunda tana so ne tafiyar ta kasance har da jaruma Sunaila za a yi ta. Daga wannan shawara ne sai ta ɗauko madubin tsafinta domin gudanar da bincike don irin wainar da ake toyawa a duniya. A can inda aka fafata yaƙi kuwa, dakaru sun shiga aikinsu na kwashe gawarwakin jama'a da waɗanda suka samu raunuka. Aka shiga duba lafiyarsu. Kasancewar a wannan lokacin duhun dare ya fara kawo kai, sai aka kunna fitilar ice aka ci gaba da aiki. Inda a ce mutum zai ga yadda ake kwashe gawarwakin jama'a jini na kwaranya sai ya rantsa ya ce mahauta yake. Waɗanda suka rasa iyayensu, 'ya'ya da 'yan uwa gami da gidaje sai suka shiga rusa kukan baƙin ciki. Domin a iya tsawon wanzuwar birnin Misira ba a taɓa sanin ganin tashin hankali irin na yau ba. Kashe gari tun da duku-dukun safiya sarauniya Lasmira ta umarci kuyangi suka shirya nau'ikan kayan abinci da abin shaye-shaye da tanɗe-tanɗe a bisa wani dogon teburin azurfa a cikin wata ƙasaitacciyar turaka ta musamman. Kuyangi na cikin kammala aikace-aikace a cikin turakar sai ga sarauniya Lasmira ta shigo cikin ƙayatattun tufafi irin na manyan sarakai. Ko da shigowarta sai gaba ɗaya kuyankin suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Lasmira ta amshi gaisuwar sannan ta umarci kwata kuyanga ta tafi zuwa masaukin su Yaslir ta yi musu iso kuma ta ce tana gayyatar su walima. Jim kaɗan da ficewar kuyangar sai ga Yaslir ya shigo. Turakar yana sanye cikin wani riga da wando na alhariri masu taushi da ƙyalli. Yana shigowa ya rusuna ga sarauniya Lasmirat sannan ya je ya zauna a bisa wata kujera da ke fuskantar ta. Ana cikin wannan hali ne Sunaila ta shigo turakar duk da cewa ta canza tufafin da ke jikinta, amma har a wannan lokacin fuskar ta rufe da rawani, idanuwan ta kadai ake gani. Bayan ta miƙa gaisuwa ga Lasmira sai ta zauna a kujerar da ke fuskantar Lasmira da Yaslir. Lasmira ta dubi Yaslir da Sunaila ta ce, "Ya ku waɗannan baƙi masu daraja a gare ni, ku yi sani cewa na kira ku nan ne domin shirya muku walima bisa taimakon da kuka yi mini, wanda ba ni da abin da zan saka muku da shi." Ko da gama faɗin hakan sai sarauniya Lasmira ta tsiyayi ruwan inibi a cikin 'yan ƙananan kofunan zinari guda uku ta miƙa wa Yaslir da Sunaila.
Kofuna biyu suka karɓa, sannan ta ɗauki na ukun a hannunta. Kamar haɗin baki, a lokaci guda suka kai kofunan bakunan su suka shanye ruwan inibi. Sannan aka shiga hidimar ciye-ciye da tanɗe-tanɗe, ana fira cikin nishaɗi. A cikin firar ne Lasmira ta dubi Yasilar ta ce, "In tambaye ka mana, ɗazu da ka shigo na ga fuskar ka akwai alamun damuwa, shin ko me ya kawo hakan?" Yaslir ya shafi sajensa da gemunsa ya ce, "Na ɗan makara ne, shine ya sanya ni cikin damuwa." Ko da jin amsar wannan tambaya, sai Lasmira ta yi murmushi ga Yaslir mai ɗauke da alamar tuhuma. Sannan ta gyaɗa kai cikin gamsuwa. Al'amarin da sanya Yaslir ya ji hantar cikinsa ta kaɗa, amma sai ya banzartar da abin, aka ci gaba da ciye-ciye da tanɗe-tanɗe kamar babu wani abu. Bayan kowa ya kimsa cikinsa an samu nutsuwa kuma shiru ya wanzu, sai Lasmira ta dubi Yaslir da Sunaila ta ce, "Ya ku ababen soyuwa a raina, ku yi sani cewa babbar muhimmiyar maganar da nake so mu tattauna ita ce, ina so ku taimake ni mu yi wata gagarumar tafiya tare da ku." Nan take Lasmira ta kwashe labarin abin da ya wakana tsakaninta da Boka da Yabul Barmas akan batun ɗauko takobin ɗaukaka. Ta zayyane wa siyasalar daga farko har ƙarshe, sannan ta ɗora da cewa, "Ya ku waɗannan baƙi masu daraja a gare ni, ku yi sani cewa idan har kuka taimake ni wajen cika burina, ina mai tabbatar muku da cewar zan raba muku dukiya kaso uku da komai nawa, kowannen ku ya ɗauki ɗaya." Sa'ad da sarauniya Lasmira ta zo nan a zancenta, sai Yasilar da Sunila suka cika da matuƙar mamaki kuma suka zurfafa zuwa kogin tunani. Sannan daga bisani Yasilar da Sunila suka dubi Lasmira cikin haɗin baki suka ce, "Mun amince da wannan buƙata takiya mai karamci." Ko da jin wannan bata, sai sarauniya Lasmira ta cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa, kuma ta labarta masa ranar da za su gudanar da tafiya. Ranar da tafiya dajin Husumul Qadar ta zo, sarauniya Lasmirat, Yasilar da Sunaila suka yi gagarumin shiri. Suka habisa dawakai suka nufi hanyar da za ta sada su da gidan Boka Ɗayyibul Barmas. Bayan Lasmira ta bayar da riƙon sarautar ta a hannun Waziri Okashat, kuma Waziri Okashat ɗin da sauran al'ummar gari sun yi masa rakiya har zuwa ƙofar gari. Lokacin da sarauniya Lasmira suka iso gidan Boka Ɗayyibul Barmas, sai suka ji linzamin dawakansu suka yi turjiya, suka yi cirko-cirko suna masu karewa gidan kallo. Shi dai gidan Boka Ɗayyibul Barmas ya kasance ɗan madaidaici da aka gina sa da zallar duwatsun wuta masu ƙyalli. Yana da ƙofa guda ɗaya da aka yi ta da zallar ƙarfen jauhari. Ba komai ya sanya su sarauniya Lasmira suka yi wannan cirko-cirkon ba, sai bisa ganin ƙofar gidan a garkame kuma yana lullaɓe da wata yanar gizo-gizo. Ana cikin wannan hali ne kwatsam sai aka ga Boka Ɗayyabul Barmas ya bayyana tsulum a gabansa, fuskarsa cike da annuri. Yana sanye cikin kyawawan tufafi na alfarma, sun yi matuƙar yi masa kyawu. A hannunsa yana riƙe da wata isgar tsafi wacce take canza launi lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci ta koma baka, shuɗiya ko koriya. Lasmira ta yi murmushi ga Boka Ɗayyabul Barmas da ya ƙara wa fuskar ta annuri da ce, "Ya abin dogaro na, shin ina dalilin rashin bayyanar ka akan lokaci domin gudanar da wannan tafiya tamu?" Ɗayyabul Barmas ya yi murmushi ya ce, "Ya sarauniya, ki yi sani cewa ba komai ba ne ya sanya ban bayyana akan lokaci ba sai domin na ƙara gudanar da bincike ne game da tafiyar tamu." Ko da jin wannan bata, sai Lasmira ta ce, "Ka gafarce ni ya uban bokaye." Ɗayyabul Barmas ya tara numfashinta ya ce, "Ba sai kin wahalar da kanki wajen sanar da ni sunayen abokan tafiyarki ba. Yaslar da Sunaila dukansu ilimin tsafi ya bayyana mini abin da ya gudana tsakanin su da su. Tabbas kin yi tunani mai kyau, domin Sunaila da Yaslar za su yi matuƙar taimakawa wajen tafiyar tamu. Yanzu ina ganin abin da ya kamata mu fara yi shine tafiya domin ɗebo ruwan ƙoramar Boka da Yalo. Domin hakan shine zai ba mu damar fuskantar dajin Husumul Qadar." Ko da gama faɗin hakan, sai Boka da ya bulbar masu ƙwallawa aljanin sa kira sau uku. Aljanin ya bayyana gaban su ya kwashi gaisuwa. Duk da kasancewar su Lasmira suna da dakakkiyar zuciya, sai da suka razana da gadon aljanin. Aljanin ya kasance garjejin ƙato ƙarfaffen gaske, yana da rafkeken kai tamkar dutse, mai ɗauke da waɗansu manyan idanu jajaye tamkar ƙwallon goruba. Yana da ƙaton hanci da rafkeken baki, sannan yana da manyan fuka-fukai guda shida. Boka Ɗayyabul Barma sai dubi aljanin cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai Huzumal Ibnu Kuddar, ka yi sani cewa ban kirawo ka nan ba sai domin ina so ka ɗauke mu zuwa Husumul Qadar domin ɗauko zobunan sihiri a cikin kogon fatalwa. Daga nan kuma mu wuce zuwa inda Ma'ul Diya'u yake mu ɗauko kubar Muftahul Daryal. Ya kai Huzumul Ibnu Kuddar, ka yi sani cewa wannan shine aikin ka na ƙarshe da zaka samu ya ci.
Yayin da aljani Huzumul ya ji wannan batu, sai ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana." Yana gama faɗin hakan sai ya shimfiɗe gadon bayan saboka da ya Bulbarmas, Lasmirat, Yaslir da Sunaila suka hau suka zauna. Sannan ya yunkura ya tashi sama yana mai buɗe fuka-fukansa yana mai keta gajimare. Cikin sa wani irin azababban gudu na keta sa'a. Tunda aka fara wannan tafiya babu wanda ya ce kala har ya zama an shafa tsawon sa'a 3. Ana cikin wannan hali gyangyaɗi ya fara ɗaukar boka Ɗayyabul Barmas. Ko da ganin hakan sai dariya ta saba cewa sarauniya Lasmirat, wadda ta sanya Ɗayyabul Barmas dawowa cikin hayyacinsa. Lasmirat ta dube sa ta ce, "Hawa dodon bokaye, ai bai kamata a ce irin ku suna barci ba." Ko da jin wannan bata sai dariya ta saba cewa boka Ɗayyabul Barmas ya dubi Lasmirat ta ce, "Tabɗi jin wannan fashi ake cewa wai ana wata ga wata dara ta ci gida ke yanzu wannan gyangyaɗin da na yi shine ya baki mamaki. Tabbas da a ce kin taɓa jin labarin Boka Shi Umanu da baki yi mini wannan dariya ba. Wane ne kuma Boka Shi Umanu?" Lasmira ta tambaya a ƙaugace. Ɗayyabul Barmas ya ce, Boka Shi Umanu wani hatsabibin matsafi ne da ya shiga alwar tsafi ta tsawon shekaru 3 domin ya karanci wani muhimmin littafi da ake yi wa laƙabi da kundin jarumta. Babu wani mahaluki walau mutum ko aljan da zai mallaki kundin da ya karanta sa baki ɗaya face ya mulki duniya. A daren ranar da Boka Shi Umana zai kammala wannan karatun littafi ne wani irin barci mai nauyi ya ɗauke sa. Sa'ad da Boka Ɗayyabul Barmas ya zo nan a zancensa sai mamaki ya kama Lasmirat, Yaslir da Sunaila. Lasmirat ta ce, shi ko Boka Shi Umana da ya farka daga barcin me ya faru da shi? Ko da jin wannan tambaya sai Ɗayyabul Barmas ya ce, ai wannan tambaya ta ki labari ne mai tsawo, sai dai ki nemi littafin kundin jarumta ki karanta. Lasmirat ta gyaɗa kai aka ci gaba da tafiya. Kwanaki na bin kwanaki, mako na bin mako, sai gashi sarauniya Lasmira sun shafa kwanaki 23 suna tafiya. A iya tsawon wannan kwanaki babu abin da ke sanya wa a tsaya da tafiya face idan wani daga cikinsu zai yi bawali ko kuma lokacin barci yayi. Ana cikin tafiyar ne saurayi Yaslir ya dubi Sunaila ya ce da ita, ya jarumar jarumai, shin menene dalilin da ya sanya kika ki bayyana fuskar ki a gare mu? Ko da jin wannan tambaya sai Sunaila kunyarta ta kama ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar mai tunanin wani abu. Daga can sai ta ɗago da kanta ta dubi Yaslir ta ce, ai wannan rufe fuska tawa yana da matuƙar muhimmanci a gare ni. A nan gaba za ka tabbatar da abin da na faɗa. Idan kuwa har kana so ne ka ga fuskar tawa to ya zama wajibi ka amince da sharuɗa guda 3. Da farko za ka yanko mini kan riƙaƙƙen zaki da ya shekara 40. Na biyu kuma za ka ceto rayuwar abokan tafiyar mu har sau 3. Abu na ƙarshe shine zaka farauto mini damisa guda biyu ka kawo su gare ni. Sa'ad da saurayi ya sadar ya ji waɗannan sharuɗan daga bakin Sunaila sai ya shiga nazari. Abu na farko da ya faɗo masa a rai shine menene fa'idar wannan sharuɗan da Sunaila ta gindaya masa. To amma tunda a halin yanzu ba shi da burin da ya wuce ya ga fuskar Sunaila, dole dai ya amince da wannan sharuɗa. Kawai sai ya gyaran murya ya dubi Sunaila ya ce, na amince da wannan sharuɗa naki ya jarumar jarumai. Duk wannan tattaunawa da ake tsakanin Yaslir da Sunaila, sarauniya Lasmilat tana sauraron su. Ko da ta ji Yaslir ya amince da sharuɗan jaruma Sunaila domin yayi arba da fuskar ta kawai, sai zuciyarta ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone, kuma tsananin kishi ya turnike ta. Lallai lokaci yayi da zaki bayyana soyayyar ki ga Yasir, domin matsawar yayi arba da fuskar Sunaila abin da yake gudu zai faru. Ko da jin wannan shawara daga zuciyarta sai Lasmira sai ta bar abin a ranta, amma sai wani tunanin ya faɗo mata. Shin wai ma me yasa zaki kamu da soyayyar wanda ba zai je kiran ki ba, kuma bayan cewa ba shine namijin da zaki aura ki samu haihuwa ba? Sa'ad da ta zo nan a tunaninta sai ta ji zuciyarta ta yi mata kunci. Har Lasmira ta buɗe baki za ta ce wani abu sai boka Ɗayyabul Barmas ya duba aljani Huzumul ya ce da shi, ya kai Huzumul, ai sai ka sauka a turba domin mun iso dajin Husumul Qadar. Ko da jin wannan umarni dai Huzumul ya saki fuka-fukansa ya sauka a turba. Boka Ɗayyabul Barmas ne ya fara saukowa, sannan Lasmirat, Yaslir, Sunaila ce a ƙarshe. Nan fa aka yi arba da dajin Husumul Qaddar. Ya kasance mai ɗauke da manyan bishiyoyi masu tsawo. Babu duwatsu ko ɗaya a cikin sa face waɗansu manyan koguna guda uku masu ban tsoro. Wani irin farin hayaƙi ya mamaye dajin baki ɗaya, babu alamar hasken rana a cikinsa. Tabbas wannan daji ya kasance mai ban tsoro. Tsawon daƙiƙa 40 su Lasmira tana ƙarewa dajin kallo, sai daga bisani boka Ɗayyabul Barmas ya dube su ya ce, ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa a cikin wannan daji ne za mu ɗauko zobunan sihiri, sai dai idan So ku yi sani cewa wannan daji ne na ɗauke da masibu da bala'o'i da sai mun yi da gaske za mu tsira da rayukanmu. Da wannan nake yi mana fatan samun nasara. Ko da gama faɗin hakan, sai boka Ɗayyabul Barma sai shafi sandar tsafinsa, take ta rikida zuwa wani katon sungumi, sai kawai ya kunna kai zuwa cikin dajin yana mai cewa aljini Huzumar, sai ka jira mu anan. Lasmirat, Yaslir da Sunaila suka mara masa baya. Tun da aka shiga dajin Husnul Qaddar sai da aka shafa tsawon daƙiƙa 200 ko da motsin tsuntsaye ba a ji ba. Al'amarin da ya ƙara jefa tsoro a zukatan su sarauniya Lasmirat kenan. Lokacin da aka iso inda wannan koguna suke, sai aka shiga nazari. Boka Ɗayyabul Banna sai dube su ya ce, "A cikin waɗannan kogunan dutse uku ne za mu ɗauko zobunan sihiri, sai dai ba za mu iya gane wane ne wanda zobunan ke ciki ba. Ƙarfin sihirin tsafi ba zai taɓa tasiri a cikinsu ba, face dole mu shiga zuwa kogo na farko ko za mu dace." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.